الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أنقوى مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki bisa dama da ya bamu na karatun da muke a wannan rana ta Lahadi. Yau nawa ga wata ne? 2 ga watan Al-Muharram na hijirar Musulunci, sabuwar shekarar Musulunci ta 1444, wadda ta yi daidai da 31 ne ko? 31 ga watan bakwai na shekarar miladiya ta 2020, a wannan masallaci na Sheikh Usman bin Fodi na Juma'a da ke ƙarƙashin cibiya ta Uqubatu bin Nafi, wato cibiyar Musulunci ta Sayyidina Uqubatu bin Nafi. A cikin karatunmu a yau na Sunan Turmuzi, insha Allah za mu tashi, muna cikin Kitabun Tahara, za mu tashi babi na shida. Babi na shida, la'alla mun ɗan dawo baya, za mu tashi babi na bakwai ne, amma saboda munasabar wato da suke da babukan guda biyu, shi sa za mu ɗan dawo baya kaɗan saboda a tuna inda muka kwana, saboda ina ga tun hutun sallah da muka tafi ba a gabatar da wannan karatu na ƙarshen wata ba kamar yadda aka saba. Babi na farko na shida yana cewa: babun fi nahyi an istiqbalil qiblati bi ghaidin aw bawlin. Wannan babi zai magana ne akan hadisai da suka zo suna nuni ga hani an istiqbalil qiblati, hani daga kallon alƙibla, bi ghaidin, idan mutum zai bayan gari, aw bawlin, ko zai yi bawli, an hana shi ya kalli alƙibla ko ya juya mata baya. Hadisin da za mu gani a wannan babi, ala ya ce: haddasna Sa'id ibn Abdurrahman al-Makhzumi, haddasna Sufyan ibn Uyaynata, ana Ata ibn Yazid al-Laysi, ana Abi Ayyub al-Ansari قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abu Ayyub al-Ansari ɗaya daga cikin manyan sahabban ma'aiki mutanen Madina, wanda kuma sanda Annabi ya je Madina da ya yi hijira, a gidansa ya fara sauka kafin wato ainihin a gina gidan da ma'aiki zai zauna. To shine ya rawaito mana wannan hadisi, yake cewa ma'aiki mai tsira da aminci ya ce: "Idza ataitumul gha'ida", idan kuka zo ba haya, fala tastaqbilul qiblata, kada ku kalli alqibla, ita ce Ka'aba, bi ghaidin wala bawlin, wato da wato ghaidi shine bayan gari ko bawli. Wala tastadbiruha, kada kuma ku juya wa ita alqibla din baya, wato ya zama kun kalli yamma. Kada ku kalli gabas ko kada ku kalli alƙibla, kada kuma ku kalli, wato kada kuma ku juya mata baya. Walakin sharriqu aw gharribu, sai dai ya halasta ku kalli gabas ko ku kalli yamma. Faqala Abu Ayyuba al-Ansari ya ce: faqadimna Shama, sai ya zama idan muka je ƙasar Sham wajen fatauci kenan, fawajadna marahila, za mu sami banɗakunan mutanen Sham, qad buniyat mustaqbalil qiblati, an gina ta Tana fuskantar alƙibla wajen Ka'aba kenan. Fanan harifu anha, sai mu ɗan karkace daga alƙibla ɗin, shine gwargwadon abin da za mu iya yi. Ba zai iya yiwuwa mu kalli kishiyar alƙibla ɗin ba, wato ba za mu iya kallon kudu ko arewa ba. To abin da za mu iya juya, wala Allah ko saboda ban ɗakin matsatse ne, ko kuma wani abu da zai iya hana su su bi inda Annabi ya ce su kalli gabas ɗin ko yamma. Ya ce to nan harifu, za mu ɗan karkace, anastaghfirullah, sannan abin da muka gaza sai mu roƙi Allah gafara ya yafe mana, saboda ba mu kalli inda ake so mu kalla ba, saboda yanayin wajen ba zai ba da dama ba. To wannan hadisi malamai sun yi magana akan cewa Annabi ya ce kar a kalli alƙibla, kar a juya mata baya, amma kuma ya ce a kalli gabas ko a kalli yamma. To kamar mu mutanenmu mu a nan Maghrib, waɗanda ƙasashen da suke Maghrib da sauran ma sassa na duniya inda su alƙiblarsu a gabas take, to sai a yi mamaki cewa to an ce kan mu kalli alƙibla kuma an ce mu kalli gabas, mu kaga alƙiblanmu a gabas take. To don haka wannan hukuncin malamai suka ce a'a, ba hukunci ne ami ba, hukunci ne khasi, wato ya shafi mutanen da suke mutanen Madina. Mutanen Madina alƙiblarsu ba a gabas take ba, ba a inda rana take fitowa take ba. Ita alƙibla ta mutanen Madina arewa take kallo, arewa take kallo. Don haka su idan suka kalli gabas ko yamma ba su juya, ba su kalli alƙibla ba, ba su kuma ba ta baya ba. Don haka kaga, amma kamar mu a nan idan muka kalli gabas to mun kalli alƙibla, idan muka kalli yamma mun juya wa alƙibla baya, wanda kuma wannan ya saba da umarnin wannan hadisi. Shi sa a ƙala Abu Isa Tirmizi ya ce, wafil babi, a wannan babi an rawaito hadisi irin wannan hadisin an Abdullahi bin al-Haris bin Jaza'in az-Zubaydi wa Ma'aqil bin Abi Haytham, wa yuqalu Ma'aqil bin Abi Ma'aqil, wa Abi Umamata wa Abi Hurairata wa Sahal bin Hunayf. Waɗannan sahabbai duk an rawaito wannan hadisin daga wajensu, sai dai sassaɓawar ruwaya. Shi yasa daga cikin gwanintar da malamai suka ce Imamu Turmuzi ya yi a cikin wannan littafin nasa, wanda ba za ka same shi a sauran kutubu sita ba, wato sauran littattafan hadisi guda biyar ko shida da ake da su har shi Turmuzi ɗin, shine ba sa kawo irin wannan, wato su kawo hanyoyin da hadisan suka zo daga sahabbai daban-daban. An rawaito shi a wajen sahabi kaza, an rawaito shi a don haka za a iya gane hadisi ne wanda yake za a iya gane matsayin hadisin. Don haka kaga a nan ba hadisi ne garibi ba, tunda ya zo ba ta mutum ɗaya ba, ta hanyoyi daban-daban daga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kala Abu Isa Tirmidhi ya ce hadisu Ayyuba a hasanu shay'in fi hadha babi wa asahu. Mafi wato hadisin shi Abu Ayyuba wanda malam ya kawo a wannan babu, to shine a hasanu shay'in fi hadha babi, shine mafi kyawu wa asahu kuma mafi inganci a cikin hadisan da suka zo a wannan babi. Wannan hadisi dai daman ingantacce ne domin Imamul Bukhari ya rawaito shi. Wani lokacin shi Imamu Turmuzi yakan yi amfani da wannan ibara ɗin wanda wato shi ne farkon wanda ya fara amfani da ita. Zai ce a hasanu shay'in ko ice hadisun Hasanun sahihun, hadisi ne kyakkyawa kuma ingantacce. Tare da cewa in ka ce hadisi kyakkyawa, to zai zama cewa bai yiwuwa kuma ka ce sahihun, saboda kamar yadda aka sani cewa malaman hadisi sun ba kowane hadisi sun fitar da me isa aka ba shi suna kaza ko me isa aka ba shi daraja kaza. Da aka ce hadisin hasanun, to kaga wani sharaɗi daga cikin sharaɗan ingancin hadisi ya rabu. Malamai sun ajiye sharaɗan hadisi guda biyar, cewa hadisi ba zai zama ingantacce ba sai ya cika waɗannan sharaɗan guda biyar. Uku suna da alaƙa da sanadi, biyu suna da alaƙa da matani. Wato shine dole hadisi a samu ittisalus sanadi. Sharaɗi na farko, dole a samu ittisalus sanadi. Sharaɗi na biyu, dole a sami wato ainihin tamu dabti, kiyayewa, marwaicin ya zama yana da wato ainihin kiyayewa cikakkiya ta inda abin da ya ji daga malaminsa, to in zai bayar da shi, to zai bayar da shi yanda iji shi. Wato zai zama yana da ƙwarewa, kamar wato misali a rikoda yake, abin da ka ɗauka a rikoda, yadda aka ta ji shi haka za ta baka shi. To wannan shine mafi darajar rawi, wato ya zama yana da tamu dabti, yana da kiyayewa, abin da duk ya ji zai ba da shi ba tare da kuskure ba. Sannan kuma sharaɗi na uku, ya zama adali, ya zama adali, wato ba a za a same shi da wasu abubuwa na ƙarya ko fasikanci, irin abubuwa waɗanda suke shari'a ta hana, wato kaman kaba'ir, hatta ma ƙananan laifuffuka, kamar yadda mai Baikuniya yake cewa ma'anar ta'arifin adali shine allazi yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fil galibi saga'ira, wato wanda yake nisanta duk wani abu da yake babban laifi ne a shari'a. To ba ma kawai kaba'ira ba, a mafi yawan lokaci ma saga'ir, ƙananan laifuka, yana kiyaye su. To sai ya zama adali. Sharaɗi na uku kenan. Sharaɗi na huɗu da na biyar shine a shizuz, a samu shizuzi. Wato shizuzi shine daga cikin abin da malamai suka fassara shazi, shine a samu rawi adali ya cika waɗancan sharaɗan, siƙa ne shi, ya rawaito hadisi ruwayarsa ta saba da ta wasu amintattu irinsa wanda sun fi shi ƙarfi, wato suna gaba da shi, ko dai ko da kuwa rawin mutum ɗaya ne, ya zama cewa yana sama da shi a wajen wato ƙarfi, kamar misali irin Imamul Bukhari da ire-irensu, irin su Yahya ibn Ma'in da sauran manyan malaman hadisi waɗanda suke ana dogara da su. To idan ya rawaito hadisi, su kuma suka rawaito hadisin da ya rawaito shi wannan rawin amintacce, sai ya zama ruwayarsa ta saba da ruwayarsu, to a nan sai a ƙi karɓar hadisin. Wato malamai ba za su yi aiki da hadisin ba, sai ya zama hadisi ne shazi, sai ya zama shazi. Na haka akasinsa kuma wancan ya zama mahafuzi. To don haka idan hadisi na da akwai shizuzi a cikinsa, to wannan shazancin ya mai da shi da'ifi, ba a aiki da wannan hadisi. To sharaɗi na gaba shine illa, wanda ita illa galiban za ka ga illa ce ƙadiha, ita ce take soke hadisi, ba kowace irin illa ba. Illa tana sa hadisi ya zama da'ifi, kamar yadda shuzuzi yake sa hadisi ya zama da'ifi. Sai dai ita illa sai ƙwararrun malaman hadisi su suke iya gano ta. Don wani lokaci malamai suka ce sai ka yi ihaɗa da duk hanyoyin da hadisin ya zo, sai ka tattara dukkanin hanyoyin da hadisin ya zo, kuma ka sa ka yi dirasarsu, za ka iya gano cewa akwai illa. A zahirin hadisin Duk malamai za su ɗauke shi sahihi ne, ba shi da matsala. Amma ƙwararrun malamai masana hadisi su suke iya gano illa. Saboda haka ya zama malamai sun yi rubuce-rubuce a kan mai al'ilal, wato illoli da ake suke iya raunana hadisi. To wannan sharaɗai guda biyar su ne abin da malamai suka tabbatar da cewa su ne wato sharaɗan ingancin hadisi. To shi ku hasani hadisi, in aka ce hadisun hasanun, to daga cikin sharaɗan nan musamman wajen dabɗu, kiyayewa, idan rawi ya zama yana da khiffatu dabɗi, wato kiyayewarsa bata kai ba, yana da kiyayewa, yana da ƙarfin hadda, amma kuma haddarsa bata kai ba. A wani lokacin akan sami wato ainihin wato ya zama cewa yanda irawaito hadisin ba zai iya kawo shi yanda iji shi ba, saboda haddasa bata kai inda ake buƙata ba. To wannan yana sa darajar hadisin ta yi ƙasa, a maimakon a ce sahihi sai a ce hasani. Kaga kenan bai yiwa a ce tamu dabɗi ne shi sannan kuma yana da hikmatar dabɗi, baya yiwa. A lokaci guda ba za su haɗu. Don haka kenan ashe ba zai yiwu a ce hadisi ce sahihi. Shi Imamu Tirmidhi, malamai dai sun yi ta maganganu masu yawa kan wato wannan istilahi nasa na cewa hasanun sahihun. Amma dai mafi rinjaye abin da wasu magana rajiha ita ce, wato idan ya faɗi haka hadisi ya zo ta sanadi guda biyu kenan, ta sanadi ɗaya sahihi ne, ta sanadi ɗaya kuma hasanun ne. Don haka sai ce masa hasanun sahihu. Don haka yana da kowace daraja kenan ta waccan hanyar, tunda hadisi zai iya zuwa guda ɗaya ya zama ya zo da wato an ba shi hukunci daban-daban. Da shi sa wani lokacin za a ga wasu malamai sun ce wannan hadisin sahihi ne, wasu malaman kuma su ce a'a da'ifi ne, saboda su a wajensu hanyar da izo musu ba ta inganta ba, don haka za su za'afa shi. Amma shi wancan malami hanyar da izo masa ta inganta, don haka zai sahaha shi ya ce hadisi ne ingantacce. Wani kuma hanyar ya zo hadisi ne bai kai matsayin sahihi ba, amma ya ɗara darajar da'ifi ya zama hasani. Don haka gwargwadon hanyar da hadisi ya zo, to gwargwadon yadda malamai suka same shi, gwargwadon hukuncin da za su yi masa kenan. Na haka shi a Tirmizi, Abu Isa Tirmizi yakan haɗa wato waɗannan istilahi ɗin kamar yadda za mu ta gani a nan gaba. Shi sa a nan malam ya ce, shi Abu Isa Tirmizi ya ce hadisi Abu Ayyuba hasan a hasan shi. Wani lokacin kuma yakan yi amfani da wannan kalma ce ahsan shay'in fi hadha al. Wannan hadisin shi ne mafi kyau a wannan babi da ake magana, to ba hadisin da ya kai shi. Amma kuma malamai suka ce sai ka samu kuma duk hadisan da suke cikin babu ba wanda ya inganta, kowanne akwai magana a kansa. To ashe a hasanu shay'in ko asahhu shay'in fi hadha babi, to ba tana nufin a hasanu ko asahhu ta istilahin hadisi, a'a tana nufin shi ne ya fi dama-dama. Duk hadisan da'ifai ne, amma a cikin da'ifan kuma wannan ya fi su dama-dama. Don haka ba wai kyakkyawa ne kyakkyawa ta istilahi malaman hadisi ba, ko kuma a sahu shay'in shi ya fi kowane inganci, wanda yake wannan daraja ce daga cikin darajojin da ake ba hadisi, wato in ƙarfinsa ya kai kuma yana da sa'anni, to sai a ce a sahu shay'in kenan yana gaba da duk sauran hadisan da suka zo irinsa ta hanya ingantacciya, to shi ya fi shi inganci. Shi sa wato ainihin Shehu Abdullahi Gwandu yake cewa wa an yakuna rajihan jami'a ma aradahu, wato sai hadisi ya kai ƙarfin da zai iya rinjayar duk wasu sa'o'insa da suka yi mu'arada da shi, to ake iya kafa hujja da shi.
Saboda ya fi su ƙarfin sanadinsa, rijal ɗin da suke cikin sanadin suna cikin manyan mazaji da wato in suka yi magana akan hadisi to ana sallama musu. To wannan shine abin da malam ya ce a wannan gaba, cewa Abu Ayyuba ismuhu Khalid bin Zaid. Abu Ayyuba sunansa Khalid bin Zaid. Wa Zuhuriyu, Zuhuri da aka ambata a ciki, ismuhu Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Shihab az-Zuhri. Wa kunyatu Abu Bakr, alkunyarsa shi Zuhuri ana masa alkunya da Abu Bakr. Qala Abu al-Walid al-Makki, qala Abu Abdullah Muhammad bin Idris al-Shafi'i. Abu Abdullah Imam Shafi'i ya ce innama ma'ana qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'anar abin da ma'aiki ya faɗa, la tastaqbilul qiblata bi ghaidin wala bi bawlin wala tastadbiruha, cewa kada ku fuskanci alqibla da gayadi ko bawali, kada kuma ku juya mata baya. Innama hadha fil qayafi fayafi, wannan ana nufin a daji sarari inda babu wani gini da yake kare ta, to a nan ne ake nufin kar ku kalli alƙibla kuma kar ku juya mata baya. Wa amma fil kunufi, amma idan a cikin banɗaki ne wanda shine ake a cikin gidaje ko kuma koda a waje ne in dai katanga ta kare shi, to shine alkunufil mabniyati, wato ɗakin ba haya wanda yake ginanne, lahu rukhsatu, a nan an yi rangwame, mutum ya iya kallon alƙibla ko ya juya mata baya. Sai an yastaqbilaha, shine a nan zai iya fuskantar alƙibla. Wa haka za qala Ishaq bin Rahawayh, haka nan malam Ishaq bin Rahawayh shi ma akan wannan ra'ayin yake. To wannan shine malam ya ce wa qala Ahmad bin Hanbal. Wannan yana kawo mana saɓani malamai akan wannan hadisi, hukuncin wannan hadisi. Kaga shi Imamu Shafi'i mazhabar kenan, idan a cikin banɗaki ne gida, idan kuma a daji ne to wajibi ne ya kauce wa alƙibla ko juya mata baya. Imamu Ahmad shi kuma ya ce innama rukhsatu, kaga da Imamu Shafi'i shi abokin Imamu Ahmad shine Ishaq bin Rahawayh, to duk sun faɗi sun ɗaya, amma Imamu Ahmad ya saɓa wa abokinsa shine Ishaq bin Rahawayh, ya kuma saɓa wa malaminsa shine Imamu Shafi'i a wajen fahimta. Yace innama rukhsatu min annabi sallallahu alaihi wasallam fi istiqbal al-qiblati bi ghaibin aw bawl. Rangwamen da aka yi ba a wajen fuskantar alƙibla ba ne, a wajen juya mata baya ne, a nan rangwamen yake. Wa amma istiqbalu al-qiblati fala yastaqbiluha, amma kallon alƙibla mutum ba zai kalli alƙibla ba ko da kuwa a cikin ban ɗaki ne, kamar yadda shi Imamu Shafi'i da Ishaq bin Rahawayh suka tafi. Ka annahu lam yara fi sahara'i wala fil kunufi an yastaqbila al-qiblata. A wajen Imamu Ahmad mazhabarsa kenan, fuskantar alƙibla ko a gida ne ko a daji ne duk ba za a yi, amma ana iya juya baya, ana iya juya mata baya idan a ban ɗaki ne, banda a daji. Wannan shine ra'ayin Imamu Ahmad, ga kuma ra'ayin Imamu Shafi'i, wanda shi kuma mazhabar Malikiya duk tana da waɗannan ra'ayoyin guda biyu. Tana da waɗannan ra'ayoyin guda biyu, banɗaki ko a waje a titi, inda dai in dai akwai wani makari a gabanka, to za ka iya wato ainihin kallon alƙibla ko ka juya mata baya. To a wannan babi kenan na hani.
Babu ma ja'a fi rukhsati fi zalika, min rukhsati fi zalika. Sai malam ya kawo babin da yake magana akan rangwamen wato kallon alƙibla ɗin ko juya mata baya. Malam ya ce haddasna Muhammad bin Bashar wa Muhammad bin al-Musanna qala haddasna Wahab bin Jarir haddasna Abi an Muhammad bin Ishaq عن أبان بن صالح عن مجاهد بن جبير عن جابر بن عبد الله قال جابر بن عبد الله يتي ma'aiki ya ce نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن نستقبل القبلة ببول. النبي ya hana mu fuskanci alƙibla da bawali. Fara'aituhu, inji Jabir bin Abdullah, sai kuma na ga Annabi alaihi salatu wassalamu qabla an yuqbala bi amin, kafin a karɓi ransa ya rage shekara ɗaya, yastaqbiluha, ya fuskanci alƙibla ɗin da bawalin. Wa fil babi, a wannan babi an rawaito hadisi an Abi Qatadata wa Aishata wa Ammar bin Yasir. A wannan babi malam ya kawo sahabbai guda uku waɗanda aka rawaito irin wannan hadisin daga wajensu. Qala Abu Isa, Abu Isa Tirmidhi ya ce hadisu Jabirin fi hadha babi, wannan hadisi na Jabir a wannan babi shine hadisun hasanun garibun, hadisi ne kyakkyawa amma garibi ne, wato ta hanya ɗaya aka same shi ta wannan sanadin, ba a same shi ta wata hanya ta biyu ba, na haka garibi ne. وقد روى هذا الحديث ابن لهيئة عن أبي الزبير عن جابر عن أبي قتادة. أرويت وانا حديث واتو ابن لهيئة ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi fitacce, amma kuma a wajen malamai ruwayar sararrauna wadda daga baya malami ne gangaren, amma daga baya ya samu matsala, sai ya zama cewa duk malamai sun haɗu a kan cewa shi Ibn Lahi'ata ruwayar hadisinsa bayan ya samu wannan matsala to rarrauna ce, saboda ya samu tahalili. A farkon rayuwarsa malami ne suka ta matsabti, amma sai aka samu tsautsayi littattafansa suka ƙone. To tun daga littattafansa suka ƙone, sai malamai suka gano cewa yana haɗa, wato yana tahalili, ko ya faɗi sanadi ya kawo matanin ba shi ba ne, kuma ya faɗi matanin daidai kuma ya ba shi, wato ana samun kurakurai a ciki saboda haddasa ta samu matsala. Duk malamin da ya samu wannan a wajen malamai yanzu ruwayarsa za ta zama kashi shi ne ruwayarsa yana garau. Duk hadisin da ya zo ta hanyarsa sai malamai sun kalle shi da yaushe aka rawaici hadisi. Za ka ga shi ilimin hadisi ilimi ne mai girman gaske mai kuma wahala. Kafin ka zama fitaccen malamin hadisi ƙwararre, wato wanda za a dogara da kai a cikinsa, to sai ka haɗa abubuwa masu ɗimbin yawa. Don haka za ka ga wato ruwaya, za ka ga wato shi sa Shehu Abdullahi Gwandu yake cewa wa fawqahu muhaddisun lahu madad ilmu rijal wal mutun ma'iza wal fil isnadi wa shuyukh ha'il. Wato akwai musnadu a musnidu da kisra. Al musnidu rawul hadisi sanad, shine musnidu, shine malamin hadisi wanda tiryan tiryan zai ce ma an wane, an wane, an wane, an wane, an Rasulullahi. To sai Shehu Abdullahi a wannan yake cewa wa fawqahu muhaddis lahu madad, sama da wannan musnidu akwai wanda ake ce masa muhaddis.
Lahu madad, yana da ƙarin ilimi akan musnidu. Saboda me? Sai ce ilmin rijali wal mutuni ha'iza, ya ƙara tattaro, yana da ilmin rijal. Duk malamin da ka ɗaga, dai malamin hadisi ne, to zai iya ma bayani a kansa, zai iya gaya ma yaushe aka haife shi, shekarar da aka haife shi, zai gaya ma a garin da aka haife shi, zai gaya ma malaman da yi karatu a wajensu, zai gaya ma almajiransa, zai gaya ma ina da ina ya je wajen neman ilimi. Sannan kuma zai iya gaya ma mu'asaransa, malaman da suka yi zamani da shi. Zai kuma iya gaya ma sanda ya rasu, shekarar da ya rasu. Zai gaya maka kuma akwai mutane masu suna irin nasa da laƙabi irin nasa, wato sunansa da sunan mahaifinsa da alkunyarsa, duk zai iya gaya maka. Zai kuma iya gaya maka cewa akwai malam wane mai suna irin nasa da sunansa da sunan babansa, kuma sun yi zamani tare. Saboda duk a wajen ruwayar hadisi sai ka kiyaye wannan, domin kada ka je ka ɗauko sunan wani malami wanda za'ifi ne a wajen malamai, an masa hukunci cewa rarrauna ne, ka gan shi a sanadi. In ba ka da wannan ilimin ba za ka iya tantancewa ba. Ka gan shi, akwai kuma wanda ita shi sunansu ɗaya amma shi siƙa ne, ruwayarsa ba a da shakku a kanta. To in baka tantance tarihin malaman hadisi ba, malaman ruwaya ba, to za ka yi ta samun kurakurai. Da haka ya ce ilmin rijali wal mutuni. Sannan kuma haka nan matanoni na hadisi. Duk hadisin da ka ɗaga kana fara shi ya san matanin wannan, waye ya rawaito shi, a wajen wani sahabi ne, su waye rijal ɗinsa. Kaga irinsa ne Imamul Buhari aka yi mara gwaji a Iraki sanda ya je Iraq. Ana sunansa ya shahara duniyar musulunci, Imamul Buhari, Imamul Buhari, malamai suna ta jinsa. To bai taɓa zuwa Iraki ba sai wannan lokaci. Malamai da suka ji zai zo suka ce, to yanzu za mu ga kowaye Buhari, za mu ji kuma za mu san me ya taka a ilimin hadisi. Da haka shine suka yi wannan jarabawa, suka ɗauko hadisai guda 100, suka raba su goma goma, suka ba kowane mutum ɗaya, suka ce aka ba shi hadisi 10, aka ce za ka yi wa Buhari tambaya, ka karanta masa wannan hadisi. Don haka lokacin da Buhari ya zo, a al'adar malamai aka yi bakon malami, malamai za su zo su zauna da shi don su ƙaru ko kuma su kama shi in ba malamin gaske ba ne. Da haka suka yi wa Buhari, aka rarraba, kowanne daga ciki ya karanta hadisinsa an wani an wani har zuwa ƙarshe. Sai Buhari ya ce ban san wannan hadisin. Sai aka fara kallon juna, wannan ne ake cewa malamin hadisi? Duk sai da goman nan kowa ya karanta hadisinsa, kowanne sai Buhari ya ce ban san wannan hadisin. Shikenan an gama da Buhari a wajen malamai. Sai da aka gama komai sai ya ce to amma ina da abin da zan ci. Kai wane na farkon nan, hadisinka na ɗaya da kace kai masa sanadi, wannan isnadin ba nasa ba ne, matanin ba nasa ba ne, ka ɗauko wani hulan wani ne ka ɗora masa, mataninsa yana wajen wancan. Sai ka karanto hadisin ce to ga sanadinsa, kuma kai matanin wajenka ga sanadinsa wajen wani. Haka duk sai da i dawo da su yanda suke. Kaga wannan shine ilmin rijali wal mutuni ha'iza, ya tattara ilimin rijal. In ka kawo sanadi kana faɗar matanin ya san inda kuskure zai ce ba haka yake. To wannan shine muhaddisu. Sannan kuma wa fil isnadi wa shuyuhi haqqaqa, ya ce wa fawqahu hafizu man qadin taqa. Sama da muhaddisu akwai alhafiz, shine man qadin taqa, wanda itace ya tattara hadisai tatattu ka alfi alfin, kamar dubu sau dubu, nawa kenan? Miliyan 1. To suna ƙirjinsa.
Hadisi miliyan 1 da isnadansu ya haddace su, shi ake ce masa alhafiz a hadisi. To kaga shi sa a nan, a kamar yadda malam ya ce, shi Ibn Lahi'ata ya sami matsala, wancan matsala da ta same shi. Idan haka malamai hadisansa gaba ɗayan malamai sun haɗa a kan cewa hadisansa bayan ya samu wannan matsalar, to ba a ƙirga su a cikin hadisai sahihai, sai dai idan an same su ta wata ruwayar malamin amintacce wanda ya yi daidai da wannan, to sannan za a yi aiki da shi. Amma ruwayarsa ta farkon rayuwarsa kafin wannan matsalar, to an san bajimin malami ne. Sai ce wannan an sami wannan hadisin ta Ibn Lahi'ata, shi kuma daga Abi Zubairi an Jabir bin Abi Qatada annahu ra'a annabi, ya cewa ya ga Annabi alaihi salatu wassalamu yabulu mustaqbil al-qiblati, yana bawali ya fuskanci al-qibla. Ya haddathana bi zalika Qutaybah qala akhbarana Ibn Lahi'ata wa hadithu Jabir an annabi sallallahu alaihi wasallam asahhu min hadisi Ibn Lahi'ata. Da haka hadisin Jabir wanda ya gabata a farko kenan shine asahhu daga hadisin Ibn Lahi'ata. Wa Ibn Lahiyata da'ifun inda ahlil hadisi. Shi Ibn Lahi'ata rarrauna ne, malamai sun raunana shi. Da'afahu Yahya ibn Sa'id al-Qattan. Shi Yahya ibn Sa'id al-Qattan yana cikin bajiman malaman hadisi wanda authority ne, in ya faɗi magana akan hadisi ana dogara da ita. Wa ghayruhu min qibali hifzi, wato raunin ba wai ta fasikanci ba ne, a ta fuskar kiyayewa sosai. Shine adalcin malaman ilmu na ilmin jarh wa ta'dil. Ba suna yi ne don kawai su ɓata mutum ba a idanu, a'a, abin da suka gano daga gare shi shine za su faɗa. Don haka a nan don ka azaci cewa an ce za'ifi ne a ɗau a yi masa wani mummunan kallo ko mummunan fassara, a'a, ta wajen kiyayewarsa je ya samu matsala, shi ya sa ya zama da'ifi, ba ta wani waje ba. Ya haddasna Hannadun haddasna Abdatu bin Sulaiman an Ubaidullah bin Umar an Muhammad bin Yahya bin Habbana an ammihi Wasi bin Habbana an Ibn Umar qala, Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, ya ce raqitu yawman ala baiti Hafsata. Yace wata rana na hau kan soran ɗakin Hafsa, sai da Hafsa wadda yayarsa ce, matar Annabi alaihi salatu wassalamu, ɗaya daga cikin ummuhatul mu'minina, yar Sayyidina Umar, Allah ya ƙara musu yarda baki ɗayansu. Yace ya hau kan soran ɗakinta, fara'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai ya hango Annabi mai tsira da aminci ala hajatihi, yana biyan buƙatarsa a ban ɗaki, mustaqbilan shami, amma yana kallon Sham, mustadbiral ka'abati, ya juyawa Ka'aba baya. Qala Abu Isa, Abu Isa Tirmidhi ya ce hadha hadithun hasanun sahihun, wannan hadisi ne kyakkyawa kuma hadisi ne ingantacce, saboda duk Buhari da Muslim sun fitar da shi da sauran malaman hadisi. Da haka kaga an samu mu'arada ko tsakanin wannan hadisi tabbatacce na Abdullahi bin Umara da hadisi wato ainihin tabbatacce na Jabir bin Abdullah, Abu Ayyub al-Ansari. To idan an samu mu'arada tsakanin hadisi da hadisi, Wannan ya ce a yi kaza, ma'ana wannan ya ce a yi dama, wannan kuma ya ce a yi hagu a kan matsala ɗaya. To malaman hadisi ko malaman fikihu da malaman hadisi suna da hanyoyi da suke bi. Mafi kyakkyawar hanya da ake amfani da ita in za ta yiwu shine a yi jam'u, wanda shi Malam Turmuzi a nan abin da ya yi kenan. Yawa jam'u ya yi shine idan aka duba aka ga cewa duk da sun samu kamar karo, zai iya yiwa duk ai aiki da hadisan, ai aiki da wannan da yake ai gabas, wannan ya ce ai yamma, to in zai yiwu duk ai aiki da su, to ya fi kyau a ce duk ai aiki da su. Kaga shi Imamu Turmuzi sai ya kawo wannan ababun nahai cewa an hana fuskantar alƙibla, sai kawo wancan kuma ababun rangwame wanda shi an same shi ta hanyar aikin ma'aiki alaihi salatu wassalam. Don haka kaga a nan magana can ta Shehu Abdullahi Gwandu wa an yakuna rajihan jami'a ma aradahu ta fito cewa idan aka sami mu'arada, idan an sami mu'arada, to za a duba hadisin da ifi kowanne ƙarfi, ƙarfinsa ya zama ya rinjayi wanda suka yi mu'arada da shi, sai ya zama shi za a gabatar, shi za a yi wato ko dai a yi tarjihinsa, ɗaya daga cikin hanyoyi kenan, ko a yi jami'i in zai yi wa a iya aiki da kowane, ko kuma a yi tawakkufi, ko kuma a duba tarihin hadisin in an iya gano wanne ne sabiki wanne ne lahiki. In an iya gano lahiki to sai a ce ya yi naskin sabiki, wato an shafe hukuncin na farko, wanda ya zo daga baya shi ne hukuncinsa zai zama an tabbatar da shi. Waɗannan na daga cikin hanyoyin da malamai sukan yi amfani idan an samu mu'arada, wanda ga ɗaya daga cikinta mun ga shi Imamu Turmuzi ya bi ta, wato ya yi jami'i. Duk hadisan kaga za a yi aiki da su, wato ainihin ta fuskacin wato abin nan, tunda da a ce hadisin Ibn Lahi'ata ne kawai a wannan babi, wanda shi Ibn Lahi'ata kuma an tabbatar da cewa da'ifi ne, to kaga ba yadda za a yi ka iya haɗa hadisin Ibn Lahi'ata da hadisin Abu Ayyub al-Ansari, saboda na Abu Ayyub al-Ansari hadisi ne sahihi, kuma ya zo cikin Sahihul Bukhari, ya zo cikin Sahihul Muslim. Kaga ba za ka iya haɗa su ba, don haka wannan za a ajiye shi, ba za a yi shi ba. To amma tunda ya kawo hadisi ingantacce wanda wato ainihin na Abdullahi ɗan Umar, kaga shi ya wanda ya ba da dama kenan abu waɗannan matakai da malamai suke bi, ko dai jam'i ko tarjihi ko nushi ko kuma tawakkufi. Idan haka a wannan kenan. Sai wannan babi ya ƙare, za mu shiga babi na takwas kenan. Babu ma ja abin nahyi anil bauli qa'iman. Wannan babi zai magana ne akan hani ya zo daga ma'aiki alaihi salatu wassalam, an hana yin fitsari a tsaye. Malam ya ce haddasna Ali ibn Hujr akhbarana Sharikun an al-Miqdam bin Shuraih an abihi an Aisha qalat. An karɓo wannan hadisi daga Ummul mu'minin Sayyida Aisha, Allah ya kara mata yarda. Tace man haddathakum, duk wanda ya ba ku labari, duk wanda ya zantar da ku hadisi ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Cewa haƙiƙa annabi mai tsira da aminci kana yabulu qa'iman, ya kasance yana yin fitsari a tsaye. Fala tusaddiquhu, kada ku gaskata, kada ku yarda da magana. Ma kana yabulu illa qa'idan, sayyidina Rasulullahi baya fitsari sai a tsugune, in ji sai da Aisha. Kala Abu Isa ya ce wa fil babi, a wannan babi na hani yin fitsari a tsaye a rawaito hadisi an Umara wa Buraidata wa Abdurrahman bin Hasanata. Waɗannan sahabbai guda uku an rawaito hadisi na hanin yin fitsari a tsaye daga wajen bayan na sai da Aisha. Kala Abu Isa, Abu Isa Tirmidhi ya ce hadisu Aisha ta ahsanu shay'in fil babi wa asahhu. Wannan hadisi, a wannan hadisin sai da Aisha shine mafi kyawu a wannan babi kuma mafi inganci. A kaga waɗannan Ibn Majah da Baihaqi da Bazzar duk sun rawaito hadisin Abdullahi dan hadisin Sayyidina Umar, wato Baihaqi ya rawaito shi, hadisin Buraidatu Bazzar ya rawaito shi. To waɗannan isnadan duk akwai maganganu a kansu. Idan aka ce ka sanadi akwai magana a kansa, to bai tabbata ba. Yau shi sa malam ya ce qala Abu Isa wa hadisu Umara, hadisin Sayyidina Umar, innama ruwiya min hadisi Abdul Karim bin Abil Mahariki an Nafi'in an ibn Umara an Umara قال رآني النبي صلى الله عليه وسلم أنا أبو القائم. Sayyidina Umar ya ce manzo Allah ya gani sallallahu alaihi wasallam ina yin fitsari a tsaye. Fa qala, ya ce da ni, ya Umaru, ya kai Umar, la tabul qa'ima, kada ka dinga yin fitsari a tsaye. Wa ma bultu qa'iman ba'd, tun daga sannan ya ce ban sake yin fitsari a tsaye, tun daga sannan ban sake yin fitsari a tsaye ba. To shi wannan sanadi akwai wato shi Abdulkarim bin Abdul Mahariki a ciki, wanda wasu malaman suna ganin rarrauna ne. Don haka kaga sanadinsa a wajen wasu malaman bai tabbata ba. Kamar an san akan samu rawi ko malami mai ruwayar hadisi ya zama wato an malamai sun rabu gida biyu a kansa. Wasu sun inganta shi, wato sun ce a mai siƙa ne. Aka ce mutum siƙa ne kuwa, dole a karɓi ruwayarsa, a aiki da ruwayarsa. Wasu kuma sun ce a da'ifi, rarrauna ne. Da haka ga wanda suka ce rarrauna ne ba za su yi aiki da ruwayarsa. Shi sa a wajen wasu malaman wannan ruwayar ta inganta, saboda shi Abdulkarim bin Abdul Makhari. To Malam Abu Isa Tirmidhi ya ce kala Abu Isa Tirmidhi wa inna ma rafa'a hadha al-hadith Abdul Karim bin Abdul Mahariki wa huwa da'ifun inda ahli al-hadith. Rauna ne a wajen malaman hadisi. Da afahu Ayyub as-Sakhtiyani wa takallama fihi. Kaga Abu Ayyuba as-Sakhtiyani yana cikin manyan bajiman malaman hadisi, kamar Yahya bin Sa'id al-Qattan da aka ambata a baya, to duk manyan bajiman malamai ne. Don haka ana itibari wato ainihin da maganarsa. Amma kaga shi Abdulkarim ɗin nan bin Abdul Mahariki, Imamu Malik ya yi ruwaya daga gare shi, shi a wajensa kenan ba da'ifi ba ne. Wannan shine saɓanin da ake samu tsakanin malaman hadisi manya. Kaga shi a wajen Abu Ayyub Sakhtiyani ba zai yi ruwaya daga gare shi ba, saboda ya yi hukunci da cewa da'ifi. To amma Imam Malik ya karɓi hadisi daga wajen shi Abdulkarim bin Abdul Mahariki, yana cikin malamansa, wanda kuma an ce mutumin nan Afirka ne shi Abdulkarim. Warawa Ubaidullahi an Nafi'in an Ibn Umar qala qala Umar radiyallahu anhu ma bultu qa'iman منذ aslamtu. Tun daga na musulunta ban yi bawali a tsaye ba. Wa hadha asahu min hadisi Abdul Karim. Kaga daga cikin hanyoyin da wannan shine illa da muka yi magana akan a baya ɗazu, wadda ta shafi matani, illa da shuzuzi ƙwararrun malamai suke gano ta daga cikin illolin da ya sa bayan cewa da'ifi ne. To wancan ruwayar Sayyidina Umar ya ce manzon Allah ya ganni ina bawali a tsaye, ya ce kar ka sake bawali a tsaye, ya ce tun daga nan ban sake yi ba gaba ɗayan rayuwata. Nan kuma ga ruwayar ta nuna ya ce ma bultu qa'iman munzu aslamtu, tun da na musulunta ban yi fitsari a tsaye ba. To ina wacce ruwayar ta samo cewa annabi ya kai shi yana bawali ya ce kar ka sake bawali, ya ce ban sake yin bawali ba. Haka bayan ya musulunta ne kenan zai ji umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki da shi, ko ba haka ba? To wannan illa ce da ta sa kenan wancan hadisin ba za a yi aiki da shi ba. Wa hadisu Buraida fi hadha ghayr mahfuzin. Hadisin kuma Buraidatu wanda shi Malam Isa Turmuzi kaga ya kawo hadisin Umar, ya kawo hadisin Buraidata da ya ce wa fi hadha al-bab wa fil babi an Umara wa an Buraidata. To hadisin Buraidata ghayr mahfuzin, wato ba abin kiyayewa ba ne. Kamar bayanin da muka yi ɗazu, in an samu shizuzi, malamai biyu suka ko sama da biyu sun rawaito hadisi, ga wani malami suka ya rawaito hadisi amma a ruwayarsa ya saba da su. To idan sabawar wadda ba za ta karɓi ba ce, ba zai yiwu ba za su haɗu su yi aiki tare ba. Malamai mutane sun ce sarkin Kano ya zo unguwan nan jiya, mutane da yawa suka faɗa haka. Wani sai ya zo ya ce sarkin Kano ya zo unguwan nan jiya akan doki fari. Zai iya yiwa za su iya haɗuwa waɗannan maganganu? Su waɗanda suka ce ya zo jiya ba su faɗa me ya zo ba. Shi kuma da ya zo sai ya ce ya zo jiya akan doki fari. Ai kaga ƙarin bayani ne ko? Zai iya ba za a ce ƙarya yake ba. To amma sai suka ce ya zo jiya unguwan nan akan doki fari. Wani sai ya zo ya ce a ai shekaran jiya ya zo ba, sai ya ce jiya ya zo amma a helicopter. Duk ga mutane sun ce a kan doki ya zo, shi sai ya zo ya ce a helicopter ya zo ko a mota. Ba a samu wani wanda ya ce a mota ya zo ba. Maganar nan za ta iya haɗuwa? Za ta haɗu. To don haka idan aka samu wannan, shi wannan duk da amintacce ne ba a da tuhuma a kansa, to ba za a yi aiki da ruwayarsa ba. Ruwayarsa ta zama shaza. Waɗannan kuma da bakinsu ya zo ɗaya, to ruwayarsu ita ake cewa mahafuza. Shi sa a nan malam ya ce wa hadisu Buraidatu, hadisin Buraidatu fi haza a wannan babi gaira mahfuzin, malaman hadisi ba su kiyaye shi ba, ana ba a san da shi ba, ya zo da saɓanin abin da aka sani. Irin misali irin wannan ya kan haifar da hukunci saɓanin hukunci a cikin ilimin fiqh. Misali akwai ruwayar hadisin fi ma saqati sama'ul ushru, Kaga hadisi ya ce duk abin da ruwan sama ya shayar da shi na amfanin gona, za a fitar da 1 bisa gomansa a matsayin zakka. To sai wata ruwaya ta zo ta ce fi ma saqatis sama'ul ushur idza balaga khamsata awsuq, za a fitar da zakka a cikin abin da aka shayar da ruwan sama, amma sai in ya kai wusuƙi 5, sai in ya kai wusuƙi 5. Kowane wusuƙi kuma kwano 40 shine wusuƙi, kwano 60 kai shine wusuƙi. To shi a nan ya sa aka samu saɓani tsakanin Imamu Abu Hanifa da Imamu Malik. Haka a mazhabar Malikiya ba za a fitar da zakka ba a cikin amfanin gona sai ya kai wusuƙi 5 cif. Ko da ya kai bai kai ba da kwano 2 ko kwano 1, to zakka ba ta wajaba a kanka ba. In ka bayar kawai ka bayar sadaka ne ta al'ada, amma ba zakka sunanta ba. Amma a wajen Imamu Abu Hanifa, idan kai noma ko dami ɗaya ka samu, sai ka fitar da zakka. Saboda me? Saboda shi wancan ziyada ɗin bai san da ita ba, bai kuma karɓe ta ba. Ya ce ziyadatul muriba, wato ziyada ce wadda take wato ainihin akwai kokonto a cikinta. To malamai sun yi saɓani, idan mutum siƙa ne, adali ne, an tabbatar da adalcinsa, to in yayi ruwaya, wato in yayi ruwaya za a karɓe ta. Shi sa shi a wajen Malikawa suka ce jawabuna ziyadatun la raiba, kama rawa mu'addalun lam yuqda. Ziyada ce wanda babu kokonto a wajen a cikin ta mu a wajenmu Malikawa. Da haka kama rawa mu'addalun, duk mutumin da malaman hadisi sun adalta shi ya yi ruwaya, lam yuqda, ba za a soki ruwaya. Amma a wajen Imamu Abu Hanifa wannan cewa idza balaga khamsata awsuqin, shi a ruwayarsa babu ita, don haka ziyada ce wadda take akwai kokonto, ba ta tabbata ba. To don haka ga sai ya zama wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da suke haifar da saɓani a tsakanin malamai mujtahidai, saboda akwai qawaidul usul. Kowane malami akwai usul da a kansu ake fitar da hukunci, kansu ake fitar da hukunci madogara da su. Idan haka a nan sai ya zama shi ruwayar hadisin Buraidatu to bai zama mahfuzi a wajen malamai, da haka kaga ba za a aiki da shi ba kenan. Wa ma'anan nahyu anil bawli qa'iman, abin da ake nufi da hana bawali a tsaye, ala ta'dibi la ala tahrimi, shiryawa ne akan ladabtarwa ko yadda ladabi na shari'a, ba nahayi ne akan hani ne, nahayi ne na haramci ba. Saboda matsala ce ita ma wanda malamai suna da saɓani a kanta. Shi hani in ya zo yana shiryar da haramci ne, kuma yana nuni da ɓacin abin da aka hana ɗin, ko kuwa baya hanawa. To da haka a wajen malaman usulul fiqh da amuri da nahayi to sun samu saɓani a kan shi ne cewa in aka yi umarni da abu to wajibi ne a yi shi, ko kuwa a'a umarni ne akan wato annudu, mandubanci ne. To wane ne asali? Tunda akwai al'aslu shine alhaqiqatu, Akwai kuma akasinsa, shine almajazu. Idan lafazi ya zo yana iya zama zuwa ne a haƙiƙa abin da ake nufi da wannan lafazin. In aka ce maka ƙum, lafazin ƙum yana nuni umarni dole ka tashi ko kuwa an so ne ka tashi. Da haka wasu suka yi saɓani cewa ana nufin haƙiƙa ne, wanda shine abin da jumhur suke a kai. Duk sanda umarni ya zo yana nufin wajibi, sai dai in wani dalili ya zo ya nuna cewa ba wajibi ba ne, to sai a ɗauke shi a wani. Haka nan duk inda hani ya zo yana zuwa ne akan haramci, sai inda ya nuna ya zo ba wani dalili, wata illa ta nuna cewa ba haramci ake nufi ba, karhanci ake nufi, to sai a ɗauke shi bisa makaruhi. Wannan saɓanin akan haƙiƙa da majazi akan lafazi, to akwai hukunce-hukunce da dama na fiƙihu wanda yake an samu saɓani. To shine a nan malam ya ce la ala tahrimi, ala ta'dib la ala tahrimi. Wa qad ruwiya ana Abdullah ibn Mas'ud qala inna min al-jafa'i an tabula wa anta qa'imun. Yana daga wato wauta shine al-jafa, al-jafa min al-bada, al-bada min al-jafa, wato ƙauyanci yana haifar da wauta da yawa. Da haka ya ce min al-jafa'i, yana daga wauta an tabula, kayi fitsari, wa anta qa'imun, kana tsaye, sai dai inda zarura, inda zarura to babu laifi ana iya yin fitsari a tsaye, shari'a ba ta hana, wato hani na haramci. Shi sa wasu malamai suke cewa bi ɗuhuri sulbi jilis, sannan kuma wa qum bi nahwin najis, bi ɗuhuri sulbi jilis. Idan wajen da za ka yi fitsari ya zama cewa sulbu ne, wato tsandauri ne, in kai fitsari a tsaye zai dinga tararratsa, ta yi ya dawo kan jikinka ya ɓata. To ijlis, ka yi a tsugune wajibi ne, lallai ne. Idan kuma ya zama wato ainihin wa ƙum bi rahawin najis, idan ya zama waje da najasa, ya zama in ka tsuguna tufafinka za su iya taɓa najasa, to wa ƙum, ka yi a tsaye, shi ne wajibinka. Amma wan najisu sulbi, wanda yake kuma najasa ne, can wancan an ce bi ɗuhuri, idan waje tsarkakakke ne kuma amma yana da tsandauri, in kai fitsari zai tarar, aka ce to dole ka tsuguna, tunda wajen tsarkakakke ne, ba ka jin tsoron tufafinka zai ɓaci, sannan kuma zai jawo ma da fitsari ya fallatsa, dole ne ka tsuguna. Amma idan birrahawi, wa qum birrahawi bin najis, wa qum birrahawi najis, idan wajen yana da mai laushi ne, shine rahaw, waje wanda yake kamar yashi ne ko ƙasa wanda in kai fitsari ba zai yi tartsatsi ba, to shi a nan aka ce idan kuma wajen kuma mai najasa, to a nan abin da yake kan ka tsaya ka yi fitsarinka a tsaye. Wannan malaman fiƙo sun yi ma rangwame, za ka iya yin fitsarin a tsaye. Yayi? To sai mu tsaya a wannan babu ɗin, wannan gaba ɗin, insha Allah. Sai Allah ya kai mu lokaci na gaba da taimakon Allah. Allah ganar da mu, ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Allah Ubangiji ya gafarta mana, ya gafarta wa magabatanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.